Kana iya shiga aljanna ko baka taɓa sallah sau ɗaya ba in Allah bai baka dama ba, amma wallahi ba za ka taɓa shiga aljanna kana kafiri ba. Ba tauhidi a zuciyarka shiga aljanna wallahi ba za ka iya ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida faqad iftara ithman azima. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Akwai da yawa mutanen da zaka same su aljanna amma ba su taɓa sallah ba, amma fa suna da tauhidi. Abdullahi ibn Amir ɗaya ne daga cikin sahabbai 'yan Madina. A hadisin na Aisha, sahabbai har kwatance suke da shi su yi kacici kacici, wani ɗan aljanna ne da bai taɓa sallah ba? Saboda shi yana musulunta ya mutu. Manzo Allah ya ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, bai taɓa sallah ba. Amma dole sai da ya furta la ilaha illallah, ya yadda da ita, ya san ma'anarta, ya ƙudirce, sannan ya tafi. Da haka ya ƴan uwa, shirka ita ce mafi girman haɗari a duniya. Shirka ta fi kisan kai. Yanzu an yi magana sai ka ce akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan kidnapper, akwai 'yan Boko Haram. Duk mun yadda aikin ta'addanci ne, amma Allah da kansa ya ce shirka ta fi su. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Laifin shirka ya fi laifin kisan kai, ya fi laifin kisan kai. Da yawa akwai 'yan ta'adda a cikin garuruwan mu, ta'addancin su ya fi na 'yan Boko Haram a dajin Sambisa. Ina faɗar wannan ina nanata, kololuwar abin da ɗan ta'adda zai maka ya kashe ka, amma ba zai raba ka da imaninka ba, kuma ko ya kashe ka ko kare kashe ka sai ka mutu. Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Amma illar masu koyar da shirka a cikin birnin mu shine raba ka suke da lasisin gamuwa da Allah lafiya. Mutuwa ba su isa su hana ka ba, to abin da shine yake sauƙaƙa maka mutuwa shi suke zare maka, shine imani. Su tura ka lahira empty, su tura ka lahira empty da zuciya fanko. To wannan ya fi komai haɗari. Da ka kashe mutum babu imani, da ka raba mutum da imani, wanda ka kashe shi. Ina fata an fahimci wannan. Kowanne daga cikin biyun laifi ne, amma wanne ya fi muni? Wannan. Ya je wa Allah yana kafiri, ya je wa Allah yana cewa da shehu wani da Allah daidai suke, exchanging ɗin aiki suke yi, kuma ya kai ka koya masa, kuma ya addini ne. Ka koya masa cewa da Allah da annabi ma daidai suke, ba ma yadda za a yi Allah ya yi annabi bai ba. Ma'ana yanzu Allah ma ya zama shi ake taimako. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wallahi annaba ba su koyar da haka ba, wallahi annaba ba su ce ai haka ba. Da haka malamai masu karantarwa, a dawo da bako, a dawo da bako, ko ba haka ba? A dawo da baya da baya. Akwai jan aiki, wallahi akwai jan aiki a cikin al'ummarmu, ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Annabi Nuhu shekara 1000 ya ba 50 yana wa'azi akan aƙida kaɗai, bai shiga sallah ba. Duk wani annabi da Allah zai baka labarinsa a Ƙur'ani, maganar tauhidi yake gaya maka, gwagwarmayarsa da mutanensa ta tauhidi ce, saboda a nan ne rigimar take. Duk wata rigima da kuka sani a duniya a nan take. In aka warware rigima daga nan, to ko ina babu matsala. A sallah ake samun bambancin mazhabobi. Kai kana malikiya, wancan yana Hanafiya, wancan yana shafi'iya. Kai kai sadalu, wancan yayi qabalu. Kai kai jalsatul istiraha, shi baya yi. Kai kai du'aul istifta, shi baya yi. Amma a Allah ɗaya ne fa, ba a saɓanin mazhaba. Dole mazhaba ɗaya ce. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Allah ɗaya ne. Duk annabawa duk da bambancin shari'ar su, amma a nan sun haɗu. Duk malaman mazhabobi duk da bambancin mazhabobin su, amma a nan an haɗu, ba a saɓani a nan. To amma wani saboda sakarcin sa wai a nan zai fara saɓani, kuma ya ce a haɗa kai. Ba inda kai zai haɗu.